Rarara, wannan saƙonka ne. Abin da kake yi ya wuce gona da iri. Kai ba minista ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba shugaban ƙasa ba ne, amma kana wani zaƙewa. Abubuwan da kake yi ya fara yawa. A mazaunina na mawaƙi kuma mai kishin mawaƙa, a mazaunina na ɗan Najeriya mai kishin duk wani ɗan Najeriya, abin da kake yi baya kyautawa. Dole ne sai na gaya ma gaskiya. Kana jangwalo abubuwa iri-iri, kuma kan mahaifiyarka yake komawa. Baka tausaya mata ne? Duk wani abu da za ka yi, kanta ake koma ana zaginta. Uwa uwa ce fa, ka ringa dubawa ko don mahaifiyarka. Siyasa banzar aba ce, siyasa za ta ƙare, amma mahaifiyarka fa darajar ta ba ta taɓa ƙarewa ba. A shawarce nake gaya ma, ya kamata a ce ka hankalta, ka san me za ka faɗa, ka gargaɗi harshenka. Kuma kana shiga hurumin 'yan Nijar. Nijar da Najeriya haka muke da su. Bai kamata a ce kana kwaye musu baya ba in fa ka ji, amma kuma in baka ji ba sai ka ci gaba. Nijar ɗin nan dai kana shiga Nijar ka je ka ci abinci, kuma yanzu ka san cewa dai baka isa ka shiga Nijar ka ce za ka je ka yi musu wani performing ko wata ƙarya ma kake yi. To wannan mai gari ya waya, riba ka ci ko faɗuwa kai? Kai wane ne kai? Bill Gates ne kai ko kuma Dangote ne kai? Ka gyara abin da kake yi, baya dacewa. Ni AGY ɗan tawaye zan ja maka kunne last.
Nan Dogon Dutse, ƙasar Arewa, ko ba a tambaya ba an san gishiri, ko ba ɗanɗana ba an san balma. Nan ƙasar Arewa, ƙasar tsahita, kowa ya san doguwa nan ƙasar mu, ba in ji injina ba. Duk gudan Nijar ba a kai ga Dogon Dutse doguwa ba. Sai dai mu abu gudana ya kawo muna ragowa, rishin ba mu da masu tallaba muna. Yau ai ana tallaba muna, wallahi akwai tsahi wanda shike doguwa. Yau in ka kire ta yanzu, gobe ta amsa. Kuma Allah Ubangiji, ku da kun ka taho bisa ga gargajiya, bisa ga Cani, Ubangiji Allah shi muku albarka. Ubangiji Allah sa ku gama lafiya. Wallahi mu mun gode ma Allah, mun gode ma ma'aiki Allah, mun gode ma
Yayi, yayi, mai bori, yayi madalla.
Amshi.
Kamar da malamai suka faɗa, bari ku ji kaɗan daga cikin abubuwan. Kabiru Gombe ya yi magana, sannan kuma Malam Alkali shi ma ya yi magana. Yawancin malamai da yawa sun yi maganganu, saboda haka Allah ya samu dace.
Idan na ga ɗan Nijar, wallahi ji nake kamar ya ɗauko shi in goya a baya. Shi yasa sai da na yi addu'a na ce, ya Allah, kar ka kashe ni ban yi aure a Nijar ba.
Ai Rara ɗan Najeriya ne, ko ba ɗan Najeriya ba ne? Ko ɗan Nijar ne? Ni ɗan ina ne? To kun ji dalilin da ya sa ba mu goyon bayansa, saboda ya shiga sahun fa in ba ga tihidehu ma alal kure to faqatil lallati tabigi. Wala sai mun yake shi, domin ba neman zaman lafiya yake tsakanin.
A wayannan suna abubuwan da suka fara wannan satin a tsakanin Najeriya da kuma Nijar. A gaskiya har ga Allah, abubuwan da ke faruwa a tsakanin Najeriya da Nijar, in ce musamman yan midiya, ba ma ji daɗin sa. Kai Dauda Kahutu Rarara, ka zo ka yi magana, kana ce ka ce ka bashi wa'adin kwana 20 ya sauka da kujerar mulki. Kamar yadda malam ya faɗa, malam ya ce baka da wannan hurumin ka ce ma shugaban kasa ko kansila ya sauka kujera kwana 20. Saboda haka al'umma baki ɗaya, mun san abun ya yi zafi, amma don Allah don Annabi mu yi haƙuri. Sannan kuma a 'yan Najeriya wanda suke Nijar, don Allah ku yi haƙuri. Sannan 'yan Nijar da suke Najeriya, don Allah su ma su yi haƙuri. Wannan abun ya tsaya haka. Saboda idan aka ci gaba da ja wannan magana, gaskiya abun ba zai yi kyau ba. Ubangiji Allah ya sa a yi zaman lafiya, Allah ya bar zumunci.